العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ليفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وإخلاصا وتوفيقا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda da ikon shi ne da amincewar shi ya kadarta haɗuwanmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilul Huda da ke nan unguwar Gawan Katare. A yau muna yammacin Lahadi, daren Litinin, wanda yake 19 ko 20, 19, 20 ga watan Sha'ban, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan, 12 ga watan Mars, miladiya ta 2023, domin fara daura a cikin wannan littafi wanda yake ɗauke da suna Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallama fi Ramadan, wato siffa azumin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Ramadan, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya yi azumi, na wato mu'allafan shi guda biyu, Salim bin Eid al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdulmajid, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su. Wanda wannan littafin a baya mun yi karatun shi, kuma ganin munasaba daga cikin malamanmu suka ce a sa shi a yi daura don ya zamanto an amfana, kamar yadda Larabawa suke cewa li kulli makanin maqal wa li kulli maqalin makan. Kenan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana tawfiqi akan faɗin daidai da aiki da daidai da karanta daidai, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu kuma ya gafarta mana. An yi magana, insha Allah akwai littattafan za su zo, kenan wanda bai da nuska za a ba shi nuska. To kusan insha Allah sai dai zuwa gobe inda za a kawo su daga Kano, to ba su samu ba isarwa. Kenan wanda bai da, insha Allah zuwa gobe idan an kawo, kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda zai samu kenan nuskar da zai yi aiki da ita. Wannan littafin, kamar yadda muka gani, zai yi mana magana ne akan siffa azumin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai ne guda biyu suka allafa shi. Malaman ɗaliban Muhammad Nasiruddin Al-Albani ne, su suka allafa wannan littafin. Sun yi duba suka gani cewa Muhammad Nasiruddin Al-Albani a kowane fanni ya yi wato littafi wanda yake mustaqil, wato ya yi littafi wanda ya kaɗaita da fannin ko kuma ya kaɗaita da wannan ibada. Misali, idan ka duba ibadar sallah, ya yi babban littafi wanda ya sa mashi Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama min takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Haka abin da ya shahi jana'iza, yayi abin da ya shahi ahkamul jana'iz. To kuma bai yi ba kan azumi, sai su daga cikin ɗaliban nashi suka gani ya kamata su allafa wato akan abin da ya shahi azumi. Daga cikin muqaddima, duk da mun ce zan mu tsallake muqaddima kai tsaye mu fara ganin yanda wato yanayin, amma babu laihi mu karanta ta ko da sardan ne. Bayan sun yi yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai suke cewa: fa ya ayyuhal akh, jama'ana Allah wa iyyaka ala mahabbatihi wa ittiba'i sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallama. Suke cewa ya kai dan uwa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu da ni da ku wato akan bin san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da kuma bin sunna shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Suke cewa sai ta bayyana lana ma lisawmi min almanzilati wal makana fil islam. Zai bayyana gare mu a cikin wannan littafin na daga abin da ya shahi azumi, yanda yake da wato wata manzila, yake da wata matsayi wato akan abin da ya shahi musulunci. Wa ma liman sama ibtigha'a wajhi Allahi min al-ajri wal fadli wal ikrami, wa anna dhalika yakhtalifu ziyadatan wa naqsan بالنسبة قربه أو بعده من سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Suka ce kuma zakka gani na yanda azumi yake da wato lada wanda yake da girma ga mutumin da ya yi shi wato ibtiga a wajhillah, ya yi shi don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala, Zan mu gani mutumin da ya azumi don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala, zan mu gani irin ladan wato da yake da. Ladan naka da zaka samu yakhtalif bi ziyadati wa nuqsanin bi nisbati qurbihi aw bu'dihi min sunnati rasulih sallallahu alaihi wa sallama. Ladan yana sabawa tsakankanin wato nisanta ka da kai kan karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko kuma kusancin ka da kai kan karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wato duk ibadar da zaka yi, lokacin da ka yi ta akan karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka yi ta da ikhlasi, to wannan ibada a wannan lokacin ka yi ta a irin yanda ake so ka zo da ita. To idan ka yi ta da ikhlasi kuma ka yi ta a baya-baya, baka kawo ta ba exact yanda wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, to wannan zai zamanto wato ladanka ba kamar wanda ya ciko ba, wanda ya yi daidai yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Idan kuma ka yi ta da ikhlasi kuma baka yi ta ba akan karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan ba za ta zamanto ba karɓaɓɓa, kamar yadda ya gabata faɗa Fudail bin Iyad, mun sha maimaita ta a nan, da yake cewa aiki ba zai zamanto ba managarci, ya zamanto karɓaɓɓe, har sai ya wafaka ma sharaɗi guda biyu, shine yi dan Allah da kuma yi akan karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce kama ashara ila zalika sayyidu waladi Adam sallallahu alaihi wasallam, rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal 'atash. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi nuni a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da yawa daga cikin masu azumi ba su da wani rabo, ba su da wani lada, face kawai wuni ne suka yi da ishirwa da yunwa. Kenan kaga dole ka karanci yaya ne ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi azumi. Kada ya zamanto azumin ka ka wayi gari kai kana ɗaukan ka yi ta azumi, ka yi ta azumi, ka sha irin wahala, ga rana, ga kaza, ga kaza, amma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala baka da ladan komi. Kenan dole mutum ya yi matuƙar ƙoƙarin neman yaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zamanto ya yi wato abin da ya shafi azumi. Lidhalika malam yake cewa la budda min ma'rifati sifatu saumin nabi sallallahu alaihi wasallama wa ma fihi min wajibat wa adab wa adiya, summa tutabbiq dhalika tatbiqan ilmiyan. Kenan ba makawa ka san wannan, sannan idan ka sani ya zamanto kayi aiki da shi. Abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi na wajibi akan azumi, na ladubba ga mai azumi, na addu'o'i wanda mai azumi ya kamata ya yi, na abin da ya shayi dukkan wani abu da zai bata ma azumi ko kuma zai gyara maka azumi ko kuma wani abu wanda ake so, duka ya kamata ya zamanto ka san su. Wanda kuma a cikin wannan littafin in Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda wato za mu gani wato wannan. Sai suka ce walamma kana ma'rifatu zalika ala wajhi tafsil muta'azziratun ala aktharin nas, ra'ayna an nada'a kitaban ma amkana li jami'i ma yata'allaq bi sifati sawmin nabi sallallahu alaihi wa sallam fi Ramadan li jami'il muslimin wal mu'minin alladhina la yuqaddimuna bayna yaday Allahi wa rasulihi. Suka ce da suka gani cewa abin da ya shahi ladubba da wajibi na azumi da wasu addu'o'i abu ne wanda mutane da yawa zai yi musu wahala su samu, shi yasa suka gani su allafa maka wannan littafin wanda zai zamanto wato gashi nan a gabanka, ka zamanto ka ɗauke shi ka yi aiki da shi. Kenan shine hadafin da yasa suka allafa wato wannan littafin. Malam suka ce walaqad nazarna fi ayati sawm wa ahadisi sihah fawajadna anna sawma naw'ani. Sun duba a hadisai da ayoyi sai suka samu cewa azumi wato ya zo nau'i guda biyu. Azumi nau'i guda biyu ne, saumul farida wa saumul tatawwu. Azumi wanda yake na farilla da kuma azumi wanda yake na nafila. Bancin wannan babu wani kala azumi. Azumi wanda yake farilla shine idan ka ɗauka azumin watan Ramadan, da wanne kuma na farilla? Na'am, azumin kafara. Azumin kafara da wanne? Azumin nazar kenan, bakance idan ka yi addawal. Kenan kaga wannan su ne na farilla. Su kuma na nafila irin su sitta Shawwal, irin su azumin Ashura, irin su azumin Arfa, irin sauran azumi da zaka yi, irin su yami Dawud da wasu makamancinsu. Kenan wannan su ne nau'i guda biyu na azumi. Na Litinin da Alhamis, shi ma yana shiga cikin abin da ya shahi wato azumi na wato nafila. Malam ya ce fasta'anna billahi wa katabna fi sawmil farida. Sai suka nemi taimako da dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala, suka rubuta wannan littafin akan wani azumi, shine azumi na farilla.
Li'anna al-muslim lam yataqarrab ila Allah bi afdal mimma aftaradahu alayhi, kama jaa fi al-hadith al-wali alladhi akhrajahu al-Bukhari. Saboda mutum musulmi ba zai zamanto ba ya kusanci da wani Allah subhanahu wa ta'ala da wani aiki wanda ya fi soyuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala fiye da yanda abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mishi. Suka ce kamar yanda yake cikin hadisul wali. Allah, wanne ne hadisul wali? Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. A can gaba sai annabi, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Da ɗaya bawana ba zai taɓa kusanta ta da wani aiki wanda ya fi soyuwa a wajena fiye da abin da ni na farlanta mishi. Wato abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana, misali sallolin farilla ko azumi, wannan farilla ne, ka zo da shi ya fi soyuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala fiye da ka zo da wasu nafilfiloli. Kenan sai an yi farilla tukun ake zauwa da nafila. Malam suka ce walaqad istawhayna tartibal kitabi wa tabwibahu min marahil allati marrat biha faridatu sawmi, thumma min alwaqi ilmi lis-sawmi, fama wajadtum fihi min sawabin wa khairin famin Allah ta'ala, wa ma wajadtum fihi khata'an faminna wa min ash-shaytan, wa nahnu nabra'u ila Allah minhu fi hayatina wa mamatina, wa nas'al Allah at-tawfiqa was-sadada fil qawli wal amal, innahu sami'un mujib. Malam suka ce sun yi tsara maka wannan littafin, wato tsari wanda ya zo akan babe babe, kuma akan marhala ta abin da ya shahi farlancin azumi. Kenan akan wannan tsarin suka allafa wannan littafin. Abin da ka samu a cikin wannan littafin na daidai, wannan suka ce falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ka samu kuma na kuskure daga su ne da kuma shaidani, amma sun kuɓuta, sun barranta da abin da yake kuskure akan wannan a rayuwarsu da wato da mutuwarsu. Suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya musu gamdakatar a cikin abin da ya shahi faɗa da aiki, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shine wato mai karɓa kuma shi wato mai ji ne. Kenan wannan takaitacciyar muƙaddima da suka ma wannan littafin, muka ce wato wannan wanda suka allafa littafin wannan ɗalibai ne na Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ɗaya daga cikin sunan Salim bin Ida Al-Hilali, guda kuma Aliyu bin Hassan bin Abdul Hamid. Fasali na farko a cikin littafin Fada'ilus Siyam, wato falalolin azumi ga baki ɗaya. Zan mu gani Fada'ilus Siyam tukun Fada'il Shahar Ramadan. Wannan falaloli na azumi ga baki ɗaya. Wato azumi yana da falaloli kamar yadda zan mu gani abin da suka kamana. جاءت آيات بينات محكمة في كتاب الله المجيد تخص على الصوم تقربا إلى الله عز وجل. Malam ya ce ayoyi da yawa sun zo wanda suke bayyanannu masu cike da hikima a cikin Alƙur'ani, wanda suke kwaɗaitarwa akan mene? Akan yin azumi domin kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa tubayyin fada'ilahu, sannan suke bayyana abin da ya shahi falalolin azumi, ka ƙaulihi ta'ala, kamar faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, innal muslimina wal muslimat, lalle wato musulmi maza da musulmai mata, wal mu'minina wal mu'minat, da mummunai mata da mummunai maza, da mummunai maza da mummunai mata, wal qanitina wal qanitat, da masu ibada, masu ibada maza da masu ibada wato mata, wasadiqina wasadiqat, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, wasabirina wasabirat, da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, wal khashi'ina wal khashi'at, da masu wato tsoron Allah, masu ƙasƙantar da kansu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, maza da mata, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, da masu yin sadaka maza da masu yin sadaka mata, wasa'imina wasa'imat, da masu yin azumi maza da masu yin azumi mata. Wannan shine mahallin shahir kenan. Wal hafizina furujahum wal hafizat, da masu kiyaye gabansu maza da masu kiyaye gabansu mata, wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, da masu ambatan Allah da yawa maza da masu ambatan Allah da yawa mata, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu tanadin wata maghfara, wata gafara da kuma wani lada wanda yake mai girma. Duka wannan sunfi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana, Wato Allah ya yi ma wanda ya siffanta da irin wannan aikin wato wani tanadi na gafara da kuma tanadi wanda yake na wato lada mai girma. Kaga mahallin shahid nan ya ce wasa'imina wasa'imat, kenan masu azumi suna da wata falala, suna da wata tanadi da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu wato na lada mai girma. Haka faɗa Allah subhanahu wata'ala, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Na da ku yi azumi shine yafi zamantowa alkhairi a wajen ku in kuntum ta'lamun, in har matakar wato kun sani. Wato yin azumi akwai falala, akwai lada da yawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala wato ya tanadan mishi. Malam ya ce wa qad bayyana rasuluhu sallallahu alaihi wa sallama fi thabit min as-sunnati anna as-sawma hisnun min ash-shahawat. Wato annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana a cikin hadisai wanda suke ingatattu cewa azumi wato wata kariya ce wadda take maka wato kariya daga abin da ya shahi shahawaice shahawaice. Duk wasu shahawaice shahawaice wato maganin su shine ka ringa yin azumi. Haka wa minan nari junna, kuma wato garkuwa ce daga abin da ya shahi wato wuta. Wato azumi garkuwa ne daga abin da ya shahi mutum ya shiga wuta. Wa anna Allah tabaraka smuhu khassahu bi babin min abwabil janna. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada ma, ya kaɗaita ma masu azumi wata ƙofa wato a cikin ƙohohin aljanna. Misali yanzu a ce wannan ƙofa an tanade ta sai VIP ce, ka gani ai ba kowa ba ne ba zai bi wannan ƙofar ya biya huce, sai wasu wanda aka tana. To haka Allah subhanahu wata'ala ya tanada ma masu azumi wato wata ƙofa daga cikin ƙohohin aljanna. Malam ya ce wa annahu yaftimul anfus an shahawatiha. Haka azumi yana cire ma rai wato dukkan wani shahawaice shahawaicenta, wa yahbisuha an ma'lufatiha fatusbihu mutma'inna. Sannan kuma azumi zai zamanto ya kare rai daga dukkan abubuwan da ta saba na shahawaice shahawaice ko kuma wasu abubuwa da za su zamanto wato suna kamata cikas. To azumi yana mata wannan maganin wannan abubuwa, ta zamanto nafsul mutma'inna, ta zamanto rai ce wadda take a nitsi, rai ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Wa hadha al-ajrul wafir, malam ya ce wannan ladan wanda yake cikakke mai yawa, wal fadlu tharrul kabir, da wannan falala wadda take mai girma, tufassiluhu al ahadithu sahiha al atiyatu ahsanu tafsilan wa tubayyinuhu atamma tabyinan. Wato hadisai wanda zai kawo maka a nan za su maka tafsilin wato dukkan wannan abubuwan da aka ambata cewa azumi kariya ce, azumi kariya ne daga wuta, azumi garkuwa ne, azumi yana kare abin da ya shayi shahawaice shahawaice. To zai kawo ma da ɗaiɗai da ɗaiɗai bayani akan kowanne daga cikinsu. Abu na farko malam ya ce as-sawmu junna, wato azumi wato garkuwa ne, azumi kariya ne, azumi wato magani ne. Zaka gani wato idan ya zamanto dukkan wani abu, hatta da abin da ya shahi wato malaman kimiyya, malaman likitoci suna faɗin game da irin abin da ya shahi azumi yana warkar da wasu cututtuka wanda kai ma kanka baka san ba maganinsu. Wanda an samu misali Muhammad Nasiruddin Al-Albani, malamin masu wannan littafin, yana da wata cuta wadda take damun shi, yana zuwa likita, yana zuwa yana samu ana ba shi magani, amma nan da nan sai kaga abin ya dawo mishi. Wani lokaci sai ya duba a cikin wani hadisi, duk da hadisin bai inganta ba, cewa abin da ƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan abin da ya shahi tumbi ko kuma inda abinci yake tsayawa, zai zamanto dukkan wuri ne na dukkan wasu cututtuka. Saboda duk cutar da za ta samu mutum mafi yawa zaka ga an ce daga cin abu ne. Shi yasa a sunnance ma ko kuma a addinance ma ake so ka raba cikin ka gida uku. Sulusi guda ya zamanto na abinci, sulusi guda na ruwa, sulusi guda kuma na abin da ya shahi wato lumhashi. Wanda yawan cika ciki yana kai ga abin da ya shahi wato hallaka, kamar yadda wani sha'iri yake ambata abubuwa guda uku masu wato abin da ya shahi hallakar wato mutum, shine abin da ya shahi dawamu wata'in wa dawamu aklin wa dawamu wata'in wa idkhal ta'ami ala ta'am. Yace salasatun muhlikatul anami wa da'iyatu siqami ila saqami, dawamu mudamatin wa dawami aklin wa dawami wat'in wa idkhalu ta'ami ala ta'am.
Daga ciki ya ambata ya ce ka ringa cin abinci, bayan ka ci ma ka ƙara. To wannan yana kai ka ya hallaka ka, ya zaman to kai komi ci kake. To Muhammad Nasiruddin Al-Albani sai ya jarraba, sai da ya kwana 40 yana azumi, bai cin abinci, kawai ruwa yake sha. Sai ya dai rabu da wannan cutar kwata-kwata, ya rabu da ita. Shi yasa zaka ga mutum lokacin da yake azumi, akwai wani wanda ya ce shi kwana 2 in ya bar yin azumi, wato sai ya ga wata cuta ta dawo mishi, amma daga ya kasance yana yin azumi irin yadda ya saba, siyamu Dawud, ya rabu da wannan cutai. To azumi wato yana kan kare maka dukkan wasu abubuwa wato na cututtuka. Malam ya ce amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man ishtadda alaihi shahwatun nikah wa lam yastati' az-ziwaj bis-siyam. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi umarni ga mutumin da wato shahawa ta armi ta zamanto ta tsananta wato a kan shi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi umarnin shi da ringa yin azumi. Wa ja'alahu wija'an li hadhihi shahwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya sa mishi wannan wato azumin zai zamanto mishi shine mai yanke mishi abin da ya shahi wato wannan shahwa, li'annahu yahbisu quwwatal a'da, saboda azumi yana wato riƙe maka dukkan wani ƙarfi na abin da ya shahi jikinka. Zaka ga mai azumi, duk ƙarfin mai azumi daga ya huce wato marece ya kusa zuwa, zaka gani ya galabaita. Duk yanda kake jin ƙarfin jikinka, zaka gani wato ka galabaita. Shine ya ce wa yusakkin kullu adwin minha, zai zamanto kowace gaba taka wato ya sa mata sukuni, ka samu sukuni. Wa kullu quwwatin an jimahiha wa yuljimaha bilijamihi, da dukkan wani ƙarhi da kake da zai sa maka linzami, da linzamin wannan na azumi zai zamanto ya ɗarme dukkan wani ƙarhi wato da kake da. Faqad sabata lahu ta'assuran ajiban an hifzil jawahir zahira, wato saboda azumi ya tabbata yana da wato tasiri wanda yake mai ba da mamaki game da kiyaye wato gabbai wanda suke a bayyane, da kuma walquwal batina, da kuma ƙarfi wanda yake a cikin cikinka a ɓoye. Wato azumi dukan wannan yana maganin su. Malam ya ce wa lihaza kullihi qala sallallahu alaihi wa sallam, saboda haka duka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya ma'shar shabab, ya ku taron samari, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Dukkan mutumin da ya zamanto ya mallaki abin da yake alba'a. Me ake nihi alba'a? Shine kudura, ya zamanto ka samu mallaka abin da zaka iya riƙe iyali, na abin da ya shahi lahiyar ka ne, da kuma abin da ya shahi wato abin da ya shahi abinci da kuma sauran ɗawainiya. Annabi ya sallallahu alaihi wasallam yake cewa to dukkan mutumin da ya samu wannan to falyatazawwaj, to yayi armi. Wa man lam yastati, sai ce fa innahu aghaddu lil basar, domin yin haka nan zai sa ya kame wato abin da ya shahi ganin shi, wa ahsanu lil farj, haka kuma zai kare abin da ya shahi gaban shi. Annabi sai ya ce wa man lam yastati, wanda kuma bai samu ba a yin, Annabi sai ya ce fa alaihi bisau, to ya zamanto ya ɗauki azumi yana yi, fa innahu lahu wija'un, to azumin wannan da yake yi zai zamo mishi wato kariya da garkuwa da maganin wannan shahawaice shahawaice wato da suke damun shi. Kenan ka gana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin cewa azumi wato yana karyan maka da abin da ya shahi shahawa. Mafi yawa shahawa lokacin da take damun mutum wani lokaci ne lokacin da ya cika ciki ya ƙoshi. To idan kana azumi zai zamanto wato ka wuni da yunwa, abin da ya shayi shahawaice shahawaice ma ba za ka zamanto kana yi ba. Yace wa qad bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, haqiqa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana annal jannata mahfufatun bil makare, cewa lalle wa aljanna an kewaye ta da abin da suke wato almakare, su ne abubuwa na ƙi. Zaka gani abubuwa ne wanda rai batta son su, batta jin daɗin su, to wannan da su aka kewaye abin da ya shahi aljanna. Wa annan nara huffat bishahawat, ita kuma wuta an kewaye ta an da abin da ya shahi shahawaice shahawaice. Zaka gani duk abin da yake na shahawa ƙarshen shi zai kai ka zuwa ga abin da ya shahi wuta. Amma abin da ya zamanto na ƙi ne, ranka ka gani batta san shi, zaka gani to ƙarshe kuma wannan abin wato dalili ne ko sababi ne wanda zai sa ya zamanto ka shiga wato aljanna. Yace fa idza tabayyana laka ayyuhal muslim, idan ya bayyana gare ka ya kai musulmi, anna sauma, cewa wato abin da ya shahi azumi, yuqmi'u shahawati wa yaksuru hiddataha, cewa azumi yana karya dukkan wata wato shahawaice shahawaice, sannan yana karya abin da ya shahi kaishin shahawa.
Yace wa hiya allati tuqarribu minan nar, wannan shahawa ita ce take kusantar da bawa wato zuwa ga abin da ya shahi wuta. To faqad hala siyamu baina sa'im wan nar, to ka san da cewa azumi ya sha makance tsakankanin shi mai yin azumin da wuta. To azumi idan kana yin shi, to zai sha makance ka tsakankanin abin da ya shahi shiga wuta. Lizalika ja'at ahadithun musarrahatun bi annahu hisnun minan nar. Saboda haka hadisai suka zo wanda suke a bayyana cewa azumi wato garkuwa ne, kariya ne daga abin da ya shahi wuta. Wa jinnatun yastajinnu biha al-abdu minan nar, kuma wata wato garkuwa ce wadda bawa yake kare kanshi daga abin da ya shahi wato shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi illa ba'ada Allahu bidhalika wajhahu anin nari 70 kharifa. Da ɗaya babu bawa wanda zai yi azumi fi sabilillahi, yayi azumin wannan dan Allah subhanahu wa ta'ala, face Allah subhanahu wa ta'ala sai ya nisanta shi da wannan azumin da yayi, sai ya nisanta huskar shi daga wuta 70 kharifa. Malamai suka ce shekara 70. Kaga kai wannan kamar an ce ma kai ba kai ba shiga wuta ne. Menene dalili? Shine kayi azumi fi sabilillahi. Wannan muna magana azumi wai ba he azumin Ramadan ba, kawai azumi tunda aka ce as-sawm, azumi ɗaya, to ina ga wai ka ɗauki Ramadan ga baki ɗaya kayi shi kuma dan Allah. Kidan ka gani akwai lada wanda yake mai yawa. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa as-siyamu junnatun yastajinnu biha al-abdu minan nar. Azumi wato wata kariya ce, garkuwa ce wadda bawa yake kare kanshi daga abin da ya shahi shiga wuta. Idan kaga babban falala ta azumi wato shine zai kare ka daga shiga wuta, zai kare ka daga shiga wuta. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sama yawman fi sabilillahi, dukkan mutumin da ya azumci rana guda wato fi sabilillahi akan tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, ja'ala Allahu bainahu wa bainan nari khandaqan kama bainas sama'i wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya wato tsakankanin shi da abin da ya shahi wuta wato khandak, wata katanga, wani garu, wata ganuwa wato wadda girmanta ya kai abin da ya shahi tsakanin sammai da ƙasai. Kaga wannan kamar ana ce maka ne ba kai ba shiga wuta matuƙar kayi azumi fi sabilillah. Duk da malam ya kawo nan ya ce wa qad zahaba ba'du ahli al-ilmi ila anna al-ahadith al-anifa ja'at fi tabyin fadl as-siyam fi al-jihad wal qital fi sabilillah. Cewa wannan hadisan da suka zo ga baki ɗaya sun zo ne suna bayani akan azumi lokacin da aka ta yi jihadi ko aka je yaƙi a fagen daga. Amma malamai suka ce az-zahir anna kullu sawmi in kana khalisan lillahi, khalisan liwajhi Allah ta'ala wifqa ma bayyanahu rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam fa huwa fi sabilillah. Dukkan azumin da ya zamanto kayi shi dan neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala, kayi shi akan karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, to wannan azumin shine azumi fi sabilillah. Kenan zai shiga ƙalƙashin wato fi sabilillahi, kuma kana daga cikin wannan ladan wanda aka ambata da irin wannan falalan wanda zai zamanto ya zamanto maka kariya ce daga abin da ya shahi wato shiga wuta. Falala ta biyu, malam ya ce as-sawmu yudkhilul janna. Azumi sababi ne da zai sa ka shiga aljanna. Azumi sababi ne da zai sa ka shiga aljanna. Yace alimta ayyuhal abdu ta'i waffaqaka Allahu li ta'atihi wa ayyadaka bi ruhin minhu anna as-sawma yuba'id sahibahu minan nar fa huwa idhan yudnihi min bahbuhati aljanna. Ka sani cewa ya kai bawa wanda yake mai biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, malam ya ce Allah ya waffaka ka, ya maka gamdakatar ga yi ma Allah subhanahu wa ta'ala ta'a, ya kuma ƙarfafe ka da abin da ya shahi wato ar-ruh daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yace ka san cewa azumi yana nisantar da bawa daga shiga wuta. Kenan miye mafhumul mukhalafa? Shine ya ce fa huwa idhan yudinihi, to lalle kwa ka san da cewa yana kusantar da kai zuwa ga shiga bahbuhatul janna, ita ce farfajiya aljanna. Tunda ya nisantar da kai daga abin da ya shahi wuta, to zai sa ka kan shiga farfajiya ta abin da ya shahi aljanna. Hadisi ya zo daga Abi Umama, Radiyallahu anhu qala, yake cewa qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, dullani ala amalin adkhilu bihi aljanna. Ya Rasulullah, ka gwada mini, ka shiryar da ni zuwa ga wani aiki wanda idan na aikata shi zan shiga aljanna. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi alayka bisiyam, ka lazumci azumi, fa innahu la misla lahu. A wata ruwaya nan kuma ya ce la misla lahu, saboda babu makamancin shi, babu kwatankwacin abin da idan ka lazumce shi zai saka aljanna kamar azumi, babu makamancin shi akan abin da ya shahi lada. Zan mu zo mu gani Allah subhanahu wata'ala ya danganta shi zuwa ga kanshi. Zan mu zo mu gani hadisin hadisul qudusi. Haka kuma babu makamancin abin da zai karya ma abin da ya shahi shahawaice shahawaice kamar azumi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi alayka bisiyam la misla lahu, na ka lazumci abin da ya shahi azumi saboda babu wato makamancin shi. Abu na uku, malam ya ce yuwaffa sa'imuna ujurahum bighairi hisab, ana cika ma wato masu azumi ladansu ba tare da hisabi ba. Abu na huɗu, lissa'imi farhatan, mai azumi yana da wasu farin ciki guda biyu. Zai kawo mana dalili, yana zano mana su ne guda biyar, guda uku, dalilin su hadisi guda ne. Abu na biyar ya ce khulufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk, wato bashi bashin da yake hutawa daga bakin mai azumi, ko wannan iska da take hutawa daga bakin mai azumi, atyabu inda Allah min rihil misk, yahi wato soyuwa a wajen Allah subhanahu wata'ala fiye da turaren almiski. Wannan abubuwa guda uku, mai azumi ana cika mishi ladan shi ba tare da hisabi ba. Haka yana da wasu farin ciki guda biyu. Haka kuma wannan bashi-bashi da yake hutawa daga bakin shi zai zamanto ya yi soyuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala fiye da turaren almiski. Dalili kuma shine hadisi na Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa kullu ibn adam, kullu amal ibn adam lahu illa siyam. Dukkan wani aiki na ɗan adam da zai aikata, to wannan aikin nashi ne, an sa mishi gwalgwadon ladan da zai a bashi. Misali, alhasanatu bi ashari amsalha, kai aiki guda a baka lada 10, ko a limka maka, ko kuma aiki kaza an ƙayyade mishi lada kaza za a ba da. Allah ya ce illa siyam, banda azumi. Allah ya ce fa innahu li, saboda azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni nike sakan taladan wato mai azumi. Allah ya ce azumi nashi ne. Malamai sun yi ittifaki duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya danganta zuwa gare shi, wato ba abu ba ne ba wanda yake ƙarami, ko abin da Allah subhanahu wa ta'ala kaga yayi rantsuwa da shi, duk da yana iya rantsuwa da komi abin da ya ga dama, to abin da ya rantsuwa da shi, to wannan abin ba ƙarami ba ne. To Allah ya ce as-sawmu li, azumi nashi ne. Shi yasa Muhammad bin Salih al-Usaimin yake cewa ranar tashin alkiyama za a zo da mutum, idan ya kasance mutum ne mai yawan azumi, a zo a yi lissahin aikin shi, an yi lissahi, an yi lissahi, ya zamanto an kwashi ladan shi, ya yi kaza, ya yi da wane, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, kaf kaf abubuwa sun ƙare mishi, zunubi gashi nan tare. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi aljanna dalilin ladan azumi, dalilin azumi da yake, saboda babu wanda zai ce ma ga ladan azumi, Allah kaɗai wato ya san ladan da yake ba mai azumi. Shi yasa ya ce yuwaffa sa'imuna ujurahum bighairi hisab, ba tare da an lissafa cewa lada kaza za a ba mai azumi. Shi yasa ya ce as-sawmu li, azumi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce nashi ne, wa ana ujzi bihi, shi yake sakautawa. Yace wasiyamu junna, azumi wato garkuwa ne, garkuwa daga abin da ya shahi wuta, kamar yadda muka gani wato a baya. Yace wa idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ya kasance ranar azumin ɗayan ku ce, mutum yana azumi a wannan ranar, fala yarfas, kada a same shi yana wani abin da ya shahi alfasha da fasikanci da dukkan wata mummunan magana. Haka wala yaskhab, kada a same shi yana wato wata wauta, yana wata hayaniya, yana wata gardama. Yace fa in sabahu ahadun falyaqul inni sa'im, a wata ruwaya, ko kuma nan da ya ce falyaqul inni mru'un sa'im. Idan wato wani ma ya zo ya zage ka, Kada ka maida mishi ka ce ni azumi nike, ko ni mutum ne wanda nake azumi a wannan lokaci. Kenan kada ka maida mishi saboda wannan wato alhurmar da kake ɗauke da ita ta abin da ya shahi azumi. Yace wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, yana rantsuwa da ran wato wanda ran Muhammad sallallahu alaihi wasallama take hannun shi, la khulufu famin sa'imi atyabu inda Allah min rihul misk. Wato wannan warin da yake hutawa daga bakin mai azumi ya fi soyuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala fiye da turaren almiski. Ya ce lissa'imi farhatani ya farahuma, mai azumi yana da wasu farin ciki guda biyu wanda yake yin farin ciki da su. Idza aftara fariha, lokacin da ya sha ruwa zai yi farin ciki saboda ya sha ruwa ya kai wannan azumin. Wa idza laqiya rabbahu fariha bi sawmihi, ka gani lokacin kuma da ya iske ubangijin shi zai ji daɗi da azumin shi. Dan me yasa aka ce ma zaka ji daɗi da azumin ka? Saboda tanadin da aka ma Allah kaɗai ya san ladan da mai azumi zai bashi. Kenan shi yasa aka ce yana da farin ciki guda biyu. Ka wuni kana azumi, duk lokacin da marece yayi ba abin da kake fama da shi illa ka sha ruwa. Kana sha ruwa kuma zaka zamanto ka samu wato abin da ya shayi yalwa, ka samu wato farin ciki a cikin zuciyarka. To haka kuma gobe ranar tashin alkiyama idan ka iske Allah subhanahu wa ta'ala zaka gani wato babban farin cikin da zaka yi shine irin ladan da Allah subhanahu wa ta'ala wato zai zamanto ya baka. Wa fi riwayatin lil Bukhari, a wata riwaya ta Imam al-Bukhari yake cewa yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Allah yake cewa ɗan adam bawana ya bar ta'amahu, abincin shi da abin shan shi da kuma wato shahawar shi, min ajli, saboda ni. Allah ya ce as-siyamu li, azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni nike sakauta ma wato abin da ya shahi mai azumi. Wal hasanatu bi asharati amsalha, amma abin da ya shahi kyakkyawan aiki wannan bi hasanati amsalha yana da wato kwatankwacin shi guda 10, amma dai banda azumi. As-siyamu li, inji Allah subhanahu wataala. Shi yasa yana daga cikin wato malamai da suke ambatawa, kamar yadda mun gayi wancan satin, cewa mai azumi da kuka gani ana yi, babu wani gumki ko wani shehu ko wani abin bauta ba Allah ba da aka taɓa bauta ma da azumi. Babu wanda zai ce wannan gumkin da nake bauta ma in ma lokacin jahiliya ko kuma wani lokaci a ce yau zan yi mishi azumi, ba a taɓa samu ba. Ko kuma wannan Shehu da komi Shehu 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 kaza, ka taɓa ga wani ya ce yau ya ma Shehu azumi? Babu.
Sai dai akwai jahilan malam.
Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala.
Akwai jahilan wanda suke azumi don balo.
Na'am. Dan balo.
Eh, wallahi kuma masu azumi don balo.
Allah al-musta'an. Wannan la'alla ya zama to tawassuli ne zuwa ga wato aikin wannan da suke yi, Allah ya sa su ce Allahu al-musta'an. Amma dai wannan abu, amma a ce bauta ta azumi, a ce wane ya bauta ma gumkin shi da azumi, ba a taɓa yi ba a tarihi. Shi yasa Allah ya ce as-sawmu li, azumi na Allah ne. Yanzu inda zaka san azumi ibada ce wadda take ta sai mai tsoron Allah. Yanzu wata guda za a zo ana azumi, kai kana da ikon, kana da wato ƙudurar da zaka iya shiga wani waje watan guda ka ringa cin abincinka ba wanda ya sani. Ka ringa cin abincinka duka watan ba wanda ya sani, kuma ka wuto ka ce ma mutane kana azumi. Zaka iya ko ba zaka iya? To amma me ya hana ka? Tsoron Allah. To wannan shi yasa malamai suke cewa ibadar da take nisanta daga riya ita ce azumi. Daga cikin magabata an samu mutumin da ya shekara 40 yana azumi, matar shi ba su sani ba, abokan shi 'yan kasuwa ba su sani ba. Shekara 40. Idan ya taso daga gida sai ya ɗauki abincin shi, sai ya tahi kama hanyar kasuwa, sai ya ba ma almajiri. 'Yan kasuwa suna tunanin a gida ya ci abinci, matar shi tana tunanin a kasuwa ya ci abincin. Sai da ya shekara 40 ba wanda ya sani yana azumi. Shi yasa malamai suka ce azumi ibada ce wadda akwai sai kalla zaka ga mutum ya san yoriya a cikinta. Wanda kaga ya san yoriya a zahiri ne, ya zo yana azumin Litinin ya ringa ce maka ka yau wahala yake bani, kai ko baka san ba ma menene, ya ce menene, ya ce a azumi niki. To kaga wannan shi ya nema ya bata aikin shi. Amma dai in dai haƙiƙani zaka yi azumi, to azumi yana daga cikin ibadar da take nisanta daga abin da ya shahi riya.
A wata ruwaya ta Imam Muslim, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kullu amali ibn adam yudha'af alhasanatu bi asharati amsalha. Dukkan wani aiki na ɗan adam ana limka mishi hasana guda, wato da kwatankwacinta guda 10, ila 700 di'fin, zuwa ga limki limki har ya je wato limki 700. Qala Allah ta'ala, Allah yake cewa illa sawm, banda azumi, fa innahu li, azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni nike sakanta ma mai azumi. Yad'u shahawatahu wa ta'amahu min ajli, mai azumi yana bar shahawar shi, yana bar abincin shi saboda ni, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa walisa'imi farhatani, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin ciki na farko lokacin da zai sha ruwa ko lokacin da ya sha ruwa. Farin ciki na biyu shine lokacin da ya haɗu da ubangijin shi, ya ga irin sakayyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dalilin azumin shi. Allah yake cewa abu na biyar shine la khulufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Ya bashi bashin da yake wutarwa daga bakin mai azumi ya fi soyuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala fiye da wato abin da ya shahi turaren almiski. Kenan wannan abubuwa guda uku malam ya kawo mana su a ƙarƙashin wannan hadisin, cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ba masu azumi ladansu ba tare da lissahi ba. Mai azumi yana da farin ciki guda biyu, da kuma bashi bashin da yake hutawa daga bakin mai azumi ya fi soyuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala fiye da turaren almiski. Sadisan, abu na shidda, malam yake cewa as-siyamu wal qur'anu yashfi'ani li sahibihima li sahibiha li sahima li sahibihima. Alqur'ani da azumi suna ceton wato mai yin su, mai yin karanta alqur'ani ko mai yin azumi, to hatta a ranar tashin alkiyama wannan za su cece ka. Kai ne ɗabi'a ka azumi kake, la'alla siyami Dawud kake, la'alla Litinin da Alhamis kake, to da ikon Allah a ranar tashin alkiyama in dai ka yi shi da ikhlasi dan Allah, to za su zamanto wato masu cetonka. Hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-siyamu wal qur'an yushaffi'ani lil abdi yawm al qiyama. Azumi da alqur'ani suna ceton ma'abocinsu, wato bawa, a ranar tashin alkiyama. Ya kulu sa'im, azumi zai ce ai Rabb, ya Ubangiji, mana'atuhu ta'ama wa shahwa, ni na hana shi wato ya ci abincin shi, ni na hana shi abin da ya shahi shahawaice shahawaicen shi, fa shaffi'ni fihi, ya Allah ka bani cetonsa. Allah subhanahu wa ta'ala zai ce an baka ceton shi. Haka alqur'ani shi ma zai ce mana'atuhu an-nawma bil-layl, ya Allah wane ni na hana shi barci da dare, kullun da dare yana tashi yana muraja'a, kullun da dare yana tashi yana qiyamul layli da har da shi dan ta zamna, fa shafi'ni fihi, ya Allah ka bani ceton shi. Qal, sai ya ce fa yushaffa'ani, sai a ba su ceton su. Wato kenan yana daga cikin falalar azumi, idan ka lazimce shi a ranar tashin alkiyama zai cece ka. Saboda shafa'a, kamar yadda muka sani, akwai babbar shafa'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bancin ita akwai shafa'a ta hatta managartan bayi. Allah zai ba wasu daga cikin bayin shi ceto, wala yashfa'una illa liman irtada. Da kuma Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Kenan dole sai ya zamanto wanda zai ceton Allah ya bashi izini kuma ya yarda da wanda za a ceton. Ba kowa ba ne ba ya ce ya maka alƙawali zai cece ka. Kenan wannan da sake Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Malam ya ce abu na bakwai, asiyamu kaffara, azumi kaffara ne. Yace wa mimma yanfaradu bihi siyam min al-fada'il, yana daga cikin abin da ya kaɗaita wato na falaloli na abin da ya shahi azumi shine anna Allah ja'alahu kaffarati halqir ra's fil ihram li'udhrin min mardin aw adha fi ra's. Allah ya sanya azumi kaffara ne ga mutumin da ya je aikin hajji, wata rashin lahiya ta same shi a kai, ko kuma wata rashin lahiya ya aske kanshi ko wani abu, to an sa azumi ya zamanto kafara. Ko kuma wa adamul qudra ala alal hadi, ko kuma mutum ya je abin da ya shahi hajji sai zamanto bai samu ba abin da zai yi hadaya, to daga cikin abin da zai yi akwai azumi, kamar yadda zan mu zo mu ga dalili. Wa qatlul mu'ahid khata'an, mutumin da ya kashe Wato kafirin amana ba da gangan ba, shi ma daga cikin kafarar shi akwai azumi. Haka wa hinsul yamin, mutumin da ya yi rantsuwa zai warware rantsuwar shi, daga cikin kafara akwai azumi. Wa qatlus sayd fil ihram, haka kashe abin da ya shahi kayi horauta lokacin da kana da ihrami, shi ma daga cikin kafara akwai abin da ya shahi azumi. Wa zihar, da abin da ya shahi mutum yayi zihari da matar shi, shi ma daga cikin kafara akwai azumi. Tajidu zalika mubayyinan fil ayatil atiya. Malam ya ce zaka samu wannan duka a bayyane a ayoyi wato daban-daban masu zawa. Wato wannan yake nuna mana azumi daga cikin falalai shi Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi a cikin hatta kafarar da zaka yi. In baka samu baka za ka yi azumi, in baka samu baka za ka yi azumi, in baka samu baka za ka yi kaza, ka yi kaza, ko ka yi azumi. Wato azumi kaɗai aka sa, ba ce ba kafara abu ka tashi ka yi ta salloli, ko kuma ka tashi ka yi ka ba da zakka, ko kuma duk da zakka ta zamanto ko iya waita ko kuma wani abu, amma dai azumi duka Allah subhanahu wata'ala yake sawa. Qala Allah ta'ala, Allah yake cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika abin da ya shahi hajji da umara lillahi dan Allah. Fa in uhsirtum famastaysara min al hadi, idan an zamanto an abin da ya shahi an kare ku, an zamanto an hana ku ku samu isa zuwa ga abin da ya shahi Makka ku kai wannan hajjin, to famastaysara min al hadi, sai ya zamanto wato kun sabkar da abin da ya shahi hadayarku. Wala tahluqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla, kada kuma ku zamanto kuna ɗauke da ihrami za ku yi haji ko umara, ya zamanto kun yi aski har sai kun isa da hadayarku wato abin da ya shahi Makka, an zamanto an sabke wannan aiki. Allah ya ce faman kana minkum maridan, mutumin da ya kasance a cikin ku bai da lahiya, au bihi adan min ra'asihi, ko kuma a kan shi akwai wata wato abin da ya shahi cuta, to fa fidyatun min siyamin. Kaga sai ya kawo siyam, ce daga cikin fidiya da zai yi shine yayi azumi, au sadaqatin, ko kuma yayi sadaka, au nusuk, ko kuma yayi yanka. Fa idza amintum, idan kun amuntu, Allah ya ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, duk wanda ya tamattu'i da umara da haji a lokaci guda, Allah ya ce famastaysara min al hadi, to yayi hadaya. Faman lam yajid, wanda bai samu ba, ka je ka yi tamattu'i, ka yi umara, ka yi haji, baka samu ba hadaya da zaka yi, fa siyamu salasati ayyamin fil haji, to ka yi azumi na kwana 3 a lokacin wato abin da ya shahi a Makka. Wa sab'atun idza raja'tum, sannan idan ka dawo garinku ya zamanto ka yi 7. Tilka asharatun kamila, wannan su ne guda 10 wato cikakku. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram, wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Wannan kuma yana ga mutumin da ya zamanto iyallan shi bassa a abin da ya shayi wato Makka, yana wanda suke Makka shi banda shi, wanda yallan shi ba su Makka shine zai yi azumi kwana 3 a can, idan ya dawo yayi 7. Wattaqullaha, Allah subhanahu wataala yake cewa ku ji tsoron Allah, wa alamu anna Allah shadidul iqab, ku san da cewa lalle Allah subhanahu wataala mai tsananin wato abin da ya shafi uquba ne. Haka Allah subhanahu wataala yake cewa wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Idan ya zamanto tsakankaninku da wasu akwai alƙawali, misali aka kashe kafirin amana ba da gangan ba, Allah ya ce fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina, to a ba da wato abin da ya shahi diya, sannan kuma a iyautar da baiwa ko bawa wanda yake mummuni. Faman lam yajid, wanda bai samu ba, fa siyamu shahrayn mutatabi'aini, to ya zamanto yayi azumi wanda suke wata 2 wato a jere. Kenan wannan ma kafaran menene? Kafaran wanda ya kashe ba da gangan ba. Kenan zai yi mene? Shine azumi shaharaini, wata guda 2 wato a jere. Sai na uku, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la yu'akhizukumullahu billaghwi fi aymanikum. Allah subhanahu wa ta'ala baya kama ku game da abin da ya shahi irin rantsa-rantsan nan da kuke yi na ka ce wallahi kaza, wallahi kaza, wallahi na zo, ko wallahi ka yi yawan rantsuwa wannan. Allah subhanahu wa ta'ala bai yawan kama ku akan wannan, walakin yu'akhizukum bima aqadtumul ayman. Allah yana kama ku ne akan wadda kun kudirce, kun tabbatar akan wannan rantsuwai, kun zo za ku yi kafara shi. Shine Allah ya ce fa kafaratuhu it'amu asharati masakin, kafara shi shine ka ciyar da miskini guda 10, Aw min awsati ma tut'imuna ahlikum, na daga cikin matsakaicin abin da kuka kasance kuna ciyar da iyalanku, aw kiswatuhum, ko kuma ka kai su wajen tela a dimka musu wato yadi, aw tahriru raqaba, ko kuma ka iyautar da wato abin da ya shahi baiwa. Faman lam yajid, wanda bai samu ba, fa siyamu thalathata ayyamin, to ya azumci wato shi ma kwana 3. Zalika kafaratu aymanikum idza khalaftum wahfazu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Kaga kafarar rantsuwa Allah subhanahu wata'ala ya kawo azumi. Na gaba Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum. Game da farauta lokacin da kake da ihrami, Allah ya ce ka kuyi. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'u misla ma qatala minan na'am yahkum bihi zawa adlin minkum hadiyan balighal ka'aba. Wanda yake ɗauke da ihrami zai yi haji ko umara, yayi ɗauki niyya, yayi labbasa ihramin shi, ya je yayi farauta, kaga wata barewa ka halbe ta, to fajaza'u mislu ma qatala minan na'am, sai zamanto a zo dabbobin mu nagari a samu mutane adilai su gani kimar barewa menene zaka yanka. In akuya ce sai a samu akuya ka zamanto kayi hadaya da ita wato a can. Idan baka samu ba, kafaratu ta'amu masakin aw adlu zalika siyaman, ko kuma ka yi kafara da ciyar da miskinai, ko kuma ya zamanto azumi a daidaita gwalgwadon wato kimar wannan abin da ka kashe, azumi nawa zaka yi. Sali in ka kashe abin da hera raƙumi zai yi a saman dabbobin ni'ima, raƙumi zaka ba da, baka da raƙumi sai a kimanta raƙumi kamar azumi nawa ne. Raƙumi kamar azumi nawa mutum zai? Wata nawa? Wata guda ko biyu. To kenan a samu zawa adilin minkum, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Kenan nan ma kun ga an kawo azumi, an bayyana azumi. Abu na gaba Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu. Dukkan game da mutanen da suka zamanto sun yi rantsuwa da sun yi zahari da wato abin da ya shahi matekunsu, ka kwatanta abin da ya shahi matarka misali kamar da mahaifiyarka, sannan ka dawo kake so ka dawo ka goge wannan magana. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, kahin ka kusance su sai ka yautar da abin da ya shahi wato baiwa. Zalika tu'azu bihi man zalika tu'azuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir. Faman lam yajid, Allah sai ya ce fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, shi ma sai yayi azumi wato wata biyu wato a jere. Kenan kun ga nan duka wannan ayoyin Allah ya sa kafarori mine akan abin da ya shahi azumi. Kenan wannan yake nuna irin falalolin da abin da ya shahi wato take cikin azumi. Malam ya ce wa kadhalika yashtariku siyamu was sadaqa fi takfiri fitnatir rajul fi malihi wa ahlihi wa jarihi. Haka azumi yana musharaka game da abin da ya shahi wato sadaka da kuma kankare wato ma mutum wato fitinar da take cikin dukiyar shi da iyalan shi da kuma abin da ya shahi wato makwabtan shi. Huzaifa bin Yaman ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fitnatur rajul fi ahlihi wa malihi wa jarihi tukaffiruha as-salatu was-siyamu was-sadaqa. Fitinar da take cikin wato abin da ya shahi ahalin mutum da dukiyar shi da makwabcin shi, to wannan abin da yake kankare su shine sallah da azumi da wato sadaka. Kenan wannan duka suna kankare maka abin da ya shahi irin wasu fitintunu, irin wasu rashin jituwa, irin kama wani ba daidai ba ko wani abu makamancin haka. Kenan kaga nan ma an karo daga abin da ya shahi azumi. Abu na takwas, arrayyan lissa'imin. Allah ya ce arrayyan lissa'imin. Rayyan wannan ƙofa ta masu azumi ce. Hadisi daga Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, yarda Allah ta tabbata a gare shi, yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inna fil jannati, lalle a cikin aljanna, baban, akwai wata ƙofa, yuqalu lahu, ana ce mata ar-rayyan. Wannan ƙofa ana ce mata ar-rayyan. Annabi yake cewa yadkhulu minhu as-sa'imuna yawmal qiyama, masu azumi kaɗai suke bin wannan ƙofa su shiga aljanna. Wai idan aka ce ƙofa ba wai kawai an ce aljanna akwai ƙohohi, to sai aka keɓance wannan ƙofa aka ce ta masu azumi. Kai yanzu misali idan ka tayi airport, akwai ƙohohi ta ya ayyuhan nas, shugaban ƙasa daga nan yake shiga, Sai kuna a haifarin a ce muku shugaban ƙasa ya zo ya shiga, ka rasa daga ina ya zo ya huce, kai dai kaga jirgin shi ya tashi, kai kuma ka a nan ka wuni. Akwai kowa BIP wadda ake ce a komi ma ba kana ga ana BIP ba, to aljanna ma wannan Arrayyan BIP ce. Allah subhanahu wataala kadai ya san abin da ya tanada mata. Eh, Allah sa muna daga cikin ta. Saboda yanzu misali a ce wannan kowa ce, ga ta nan, ba akwai escalier beni ba? To in ka zo ba tattaka ba kake kawo. To misali a ce kuma wancan ɓangaren escalier irin wanda ka zo ka yi tsaye ne kawai ya kai ka, ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne? Ba ɗaya ba ne. To haka Arrayyan ita ma ba ɗaya ba ce ba da wasu ƙohohi. Ita an yi ta mumayyaza wadda take wato an tanade ta ne zuwa ga masu azumi. Annabi yake cewa la yadkhulu minhum ahadun ghayruhum, babu wani wanda yake shiga daga wannan ƙoho ya shiga aljanna sai masu azumi. Idza dakhalu, idan suka shiga kuma ughliqa, sai a rihe ta, falam yadkhul minhu ahad, babu wanda zai bi wannan ƙohon ya shiga. Fa idza dakhala akhiruhum ughliqa, wata ruwaya wa man dakhala shariba wa man shariba lam yazma abadan. Dukkan wanda ya shiga zai sha abin sha, duk wanda ya sha wannan abin sha in to ishirwa shi da ishirwa ta ƙare. Idan wannan wato shi ma tanadi ne game da wato mutane wanda suke wato masu azumi. Dukkan wannan wato malam ya kawo mana game da abin da ya shahi falala azumi, da insha Allah gobe kenan sai mu tashi wato game da abin da ya shahi wato shaharu Ramadan, shi ma falalolin da ya kawo mana game da abin da ya shahi wato shaharu Ramadan. Akwai abu guda na ƙarshe da zan mu yi tambihi a kan shi. Ga Ramadan ya kusanto, ga Ramadan ya kusanto. Abin da yake a kan mu gabaki ɗayanmu wanda ya dace mutum musulmi ya yi ƙoƙari yana daidaita rayuwar shi akan gabatarwar Ramadan shine ya gyara niyyar shi, niyyar shi ta zamanto ingantacciya, ta zamanto niyyar ka ingantacciya ce, Allah ya yarda da ita ka shiga watan Ramadan. Saboda duk yanda ake ce ma Ramadan ko azumi ga falalar shi, ga falalar shi, ga falalar shi, ga falalar shi, wallahi idan zuciyarka bata daidaita ba to haka zai zo ya ƙare. Allah ya ce la'allakum tattaqun, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan la'allakum tattaqun in wallahi idan baka gyara niyyarka ba, baka gyara ba zuciyarka, to wallahi ba za ka zamanto ka same ta ba. Ɗan lokaci ne kaɗan, ayyaman ma'adudat, azumin duka wato ɗan lokaci ne. Idan kuma ka fasarta cewa la'allakum tattaquna ayyaman, wato wani ɗan lokaci ne zaka samu ka samu taƙuwa, kuma duk an buɗe maka hanyoyin da zaka samu taƙuwa. Allah subhanahu wata'ala duk wani bijirarren shaidani ya kame, ya sa mishi mari, ya rihe shi. An buɗe maka ƙofar sama, an buɗe maka ƙohohin aljanna, an baka lada gashi nan ka yi abu lada lada wanda baka san ba ma ya ne zakai. To menene muka zamanto mun tana dama kanmu da wannan azumin? Azumin in ya zo, mi na tana dama kaina da rana, mi na tana dama kaina da dare, mi na tana dama kaina wanda tun yanzu Allah zai ga zuciyata ya zamanto ko da ku Allah bai kai ni ba a bani ladan kamar na kai azumin. Saboda la'alla shi yasa Imamu Ahmad yake ma ɗan shi wasiya, yake cewa ka ringa yin niyya ta alkhairi. Yace wallahi da ɗaya ba zaka kasance ba kana niyya ta alkhairi ba ce kana dawwama a cikin alkhairi ba. Duk lokacin da kai niyya, malamai suke cewa niyya tana kaiwa inda aikin ka ma bai kai ka ba, inda aikin ka bai kai ka ba dalilin niyyar da kai, wato sai ka gani Allah subhanahu wa ta'ala wato ya zamanto ya baka ladan kamar kayi. Kenan dole ka mu yi azama akan sallah ka tabar mu ko kaɗan. Azumin nan mu yi ƙoƙari mu yi shi. Dukkan wani abu wanda ya zamanto wato Allah subhanahu wa ta'ala bai so ya zamanto mun bar shi. Kada ya zamanto irin wanda suke tsare-tsaren musalsalat, tsare-tsaren seri seri seri, tsare-tsaren deja wani ya yi program in shiga wanda zai kalli program na kaza da kaza a Ramadan, wai a Ramadan kaza zakai, a Ramadan kaza zakai. Allah yana cewa wallahu yuridu an yatuba alaikum, su kuma can wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat an tamilu mailan azima. Allah yana yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Kenan dole mu ma kan mu tanadi Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kai mu watan Ramadan, ya ba mu ikon azumtar shi. Idan mun yi azumin da ibadu da salloli, Allah subhanahu wataala ya karɓa mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.